Mutane.
Barka da hantsi.
Yakan hana zargi ko cuta ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Kowa da kowa ya ganewa har ma ƙasashe, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa, maza da mata.
A cikin shirin akwai tsare-tsare, ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da labarai na duniya in ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da malamai masu kira domin a gyaggyara.
Barka da hantsi.
Idan muna saurare jama'a, za mu zama gyara kuskurenmu.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiya ta Alhamis da ta kasance 30 ga watan Disamba na shekara ta 2021 miladiya. Ibrahim Isa ɗan Uwarno nake muku lale marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da ya bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. A wannan safiya dai zan gabatar da shirin ne da gudunmawar abokin aiki.
Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hassan Awal Muhammad.
To Hassan, sannu da ƙoƙari. Da fatan an tashi lafiya.
To lafiya da alhamdulillah, sai dai kasan sanyi da yanzu.
Sanyi yana gigita ku.
Eh, yana gigita kowa dai. Kai ba gigita ka?
Ka san a bata iyanan ne saboda kada ka ce
Kada na ce
kar an jima ka je ka kai kara ka ce ka ce na ce.
na ce Da haka na ga dukkanin ɗabi'anka da kayan sanyi, ka gani kuma wuya na ba kayan sanyi.
Ta ai shi ne ai kaga alama kenan ta cewa akwai wani abu a ƙasa.
Akwai kana jin sanyin kenan.
A dai bata iyanan dai kaka ce na ce.
A'a, shikenan, ai daman kai da mafayo, ai in kuka zo nan kun samu gurin zama.
Au haba.
Kwarai kuwa.
To ya labarin duniya?
To duniya dai ga ta nan da ana ciki, sai dai mu ta gode Allah da fatan Allah ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali da wato ƙarin tattalin arziki a wannan birni da ƙasar da kuma duniya gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. To da me muka waye gari?
To ni dan na kaman ka san in aka ce za a yi ta maudu'i a wannan ƙasa ba a rasa maudu'in tattaunawa. To amma yau din sai na ga kaman bari mu dan jingine wani abu da yake wasu lamurka da suke afkuwa a ƙasar, mu dan kalli baya, mu dan tuna baya irin rayuwar baya da ta yanzu, musamman rayuwa ta iya za a iya cewa ta yarinta ko kuma ta neman ilimi a lokacin ƙuruciya. Idan ka auna zamanin baya, yanayin yadda ake zuwa makaranta da kuma yadda ake zuwa makaranta yanzu, za ka iya cewa akwai bambanci mai nisan gaske. Yadda wancan zamanin ake iya cewa ya yi nisa da yanzu, to ita kanta ma'amalar ta yadda yara suke zuwa makaranta da su ma'amalanci juna, da shi kansa tsarin yadda ake zuwa makarantar, akwai bambanci, ba ƙaramin bambanci ba.
su ma'amalanci juna, To wannan ya tuna ma da wani rubutu da na ci karo da shi ɗan kwanakin baya, wanda ya saje zan iya cewa da wannan magana da kai Hassan. Tabbas idan muka kalli bayan nan, muka kalli yanzu, kai tsaye sai dai fa mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin al'amura sun lalace.
Sun taɓarɓare a yadda aka saba aka taso da rayuwa irin ta zamanin ƙuruciya tsakanin yara da suke wannan fafutuka ta neman ilimi. Abubuwan sun sauya sosai.
Gaskiya ne.
Kuma domin dai a baya idan ka tuna yadda yara suke fitowa a tafi makarantu, na farko dai a wancan zamani ma dai ba makarantun kuɗi.
Balle ma a tunanin akan yaro a makaranta a mota.
Ballantana wani ya ce bari ware yana tunanin 'ya'yansa private zai kai su. Motocin dai a wai kuma motocin makarantun na gwamnati ne. Kuma za ka ga yara sun niki gari a ƙafa don nisan makaranta. Sun tafi a hanya suna wasa suna dariya. Dan wannan gidan maƙotansu ya biyo wa dan wannan gidan, dan wannan ya biyo wa dan wannan, a haka su haɗu gaba ɗaya kaga suna tafiya makaranta.
Haka ne.
Gwanin sha'awa, ana raha ana dariya. Ni da kai ɗin nan dai wanda kusan za mu iya cewa Hassan, in dai mutum ba an haife shi a tsakanin shekarun 2000 zuwa yanzu ba. Daga dai 80s ake cewa ko early 80s ko 70s, 80s zuwa 90s ko, an san yadda aka riƙa yin irin wannan rayuwa ta tafiya makaranta cikin nishaɗi da walwala tsakanin
Wai ka tuna wani abu? Da riƙe maka wuya, ka da riƙe wuya, wai misali kenan.
Eh, wai abokai kenan.
Ba ina nufin wai tare ba. Da a haka ake ko?
Ƙwarai kuwa.
Wannan ya da riƙe waya, wannan ya da riƙe waya. Idan yan yara ne yan mata haka, haka san su ɗan tsalle tsallen su, ana ɗan rera waƙa. Waƙan ma wani lokacin ma su za su ƙirƙiro waƙar isu isu, ba wanda ya san waƙar.
Ba wanda.
Kawai sai dai a ji yara suna yin waƙa wanda tana ba da aminci har a je makaranta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma irin wannan waƙar ita ce take shiga har a shiga amfani da ita a cikin makaranta. Haka su ma mazan su ma haka zaka an ɗan riƙe wannan wuyan, wannan ɗan riƙe wannan, abokai ne, wani baya so ya riƙe ba wani. A taba ana hira.
Ƙwarai da gaske. To wannan rayuwar idan ka tuna ba wai ga iyanan ta tsaya ba Hassan. Ɗa'ar da ta sa a zukatan su kansu yaran ta kai ga idan aka ce yau an tashi daga makaranta ko kuma an ce an ma yi tara, dan kuɗin taran nan da ake bayarwa, yaro ya san aje a sayi irin su sandan ba'ari, Shashaka a faci take da ka gani.
Shashaka. Dan ba rere.
Kware kuwa, ka gani su kilishin talaka, Eh, su carbin malam, su hanjin ligidi, su fitsarin abiola, Ka gani a ji sannan a sayi irin su dan taliya da dan alale da wasu zaka ga suna dafowa suna kawowa ga waɗanda suke da dan ƙarfi, waɗanda su kuɗin taron sun yi dan ƙwari ne.
Duk akwai su. Eh, su wani Eh, duk ga su nan. Dan tamatsitsi.
Za a je a siya, kuma wanda ɗaliban da iyayensu ma ba su samu damar bashi ba. To tsakanin su ɗalibai akwai taimakekeniya da zaka ji suna cewa zo mu ci.
Ai ba magana wani magana ne wani dan wani ne wani dan wani ne, kawai suna su a lokacin kawai abokai ne.
Kawai an zama ɗaya.
Kuma kowa bai rena gidan su kowa ba.
Kowa bai rena Ƙwarai da gaske.
Kowa bai rena iyayen kowa ba. Dan mai shi zai gidan dan talaka a zauna a yi wasa a yi mu'amala a ci abinci tare.
Sosai kuwa.
Dan talaka zai gidan dan mai shi a yi mu'amala a yi wasa a ci tare, kuma su ma iyayen haka sai kallon 'ya'yan.
Kuma ana tashi daga makaranta Hassan, idan aka zo gida zaka ga yara sun san a riƙa aikar su zuwa cefane.
Har ma ba kamar yanzu ba, mu yanzu yaran yadda aka ce za a aike ka mutum yana gudu na buya yana kunkuni, su can rige-rige ma ake ne za a aika.
Irin Eh, wannan yaron ya ce to shikenan tunda ba ni aka aika ba bari in zo in raka ka, ni ma gobe an aike ni sai ka
Ba mu ta aike ni sai ku raka ni, sai ga an tafi daga nan doguwar tafiya da yanzu babba ma ba zai iya yin ta a ƙasa ba.
Kuma da wuri zaka ga cikin azama sun je sun
Kamun ka ce mai an ja, kuma a lokacin ba a san irin ladan aike ba, irin na dawo abin ladan aike ba ne ba.
To a lokacin da rashawa ne?
Babu rashawa gaskiya, ba rashawa.
Ai ba rashawa a lokacin.
Ba rashawa gaskiya.
Kowa ya tashi cikin yanayin da'a da tarbiyya ta sanin cewar to aika gaba daɗin daɗawa suna gudu suna rige-rige saboda sun san suna zuwa suka wuce fa nan siyo itace ne, abincin rana za a yi, za a ci, za a cika ciki. Da rana ta karya ta yi zuwa yamma ta fara kawo jiki, za a tafi makarantar islamiyya. Can ma haka zaka ga akwai yan tsofaffi masu sai da su goruba da su zakwaɗo da su waɗannan dai ƙananan ƙananan abubuwa, eh, da su tsamiyar biri da su da zaka ga yara suna siya.
Eh wala. Abubuwa ne ga su nan dai. In ta kai da abin da ma ba na ci ba ne ba, akwai ɗan zobe da ake sayawa ɗan makala a hannu, kowa yana ɗan sha'awa a ce ya ɗan makala wannan zoben.
Yawwa, kuma na leda ne fa ake ɗan sassaƙawa a yi.
Eh, ake ɗan ɗan ko kuma wani ɗan cokali da ake yin shi na silba ɗan ƙarami, kawai in ka ɗan sayo ɗan madara ɗan shan madara ne ɗan ƙarami.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To idan ka kula da yadda rayuwar ta kasance, babu abin da zaka kalla na aibu ta fuskar yadda rayuwar yara masu ƙuruciya ta riƙa tashi a hanya ta fafutukar neman ilimi.
Gaskiya babu.
Kuma sannan iyayen sun tsaya tsayin daka wajen tabbatar da nagarta ta tarbiyyar da suke ba 'ya'yan nasu akan wannan gwadabi. Amma zamanin yanzu idan ka kula, iyayen da duk irin wacce rayuwar fa suka yi ta fuskar samun ilimin sun watsar. Su 'ya'yansu yanzu su 'yan gata ne, ba za su zo bar su su je makaranta a ƙafa ba.
Sai ka ga an ce nan da nan fa makarantar ma ba wani tafiya ce ta zo a gani ba, amma sai ka ji ai sai an bashi kuɗin a daidaita sahu, ko sai an kai shi a babur, ko sai an ɗau mota an je an kai shi.
Ko a mota ma.
To wannan wani irin rayuwa muke koya wa yaran?
Kaga
Suna tasowa babu sanin tarbiyyar su yi fafutuka domin neman ma ilimin kansu, su gane cewa eh, abu ne fa mai daraja, daga inda muke tikar tafiya a ƙasa kafin mu same shi. Babu wannan tunanin, ba a sa musu wannan tunanin a kwakwalwarsu ba. Sannan iyayen zaka ga haba-haba ma ake wajen nema wa 'ya'ya makarantar da aka ɗan ficin jarabawa. Miracle Center ake ce musu ko.
Eh, iya kuɗinka iya shagalinka.
In neman gurbin karatu ne a makarantu, alfarma zaka ga ana biyuwa, ka sani wa ya san ka, nema bari in nema a shigar da ɗana cikin irin wannan makaranta.
Gaskiya.
Irin waɗannan abubuwan da in zaka kula, Hassan, ai kamar duk sun gurɓata mana salon yadda rayuwar yaranmu ya kamata ta kasance ta tashi a wannan gwadabi na neman ilimi.
Kuma su suka yi naso suka shiga hanyar da ake tafiyar da tsarin shugabanci da gwamnati a wannan ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Rashin wannan abin da aka saki na baya.
Wallahi.
Su suka yi naso suka lalata komai, da tsarin yadda ake kasuwanci, da tsarin yadda ake aiki, da tsarin yadda ake shugabanci gaba ki ɗaya wannan, saboda ai daman tushe shi ke gina ci gaban al'umma ko? To tushen ne yanzu a gurɓace yake. Yanzu dai misali a da dan wani lokacin da muka makarantu primary, babu wanda yake tunanin ya ga wata mota a hanya ya ringa tunanin cewa saura saura ka ji mutum yanzu kamar ne da mutum ya ga mota sai ka ji ya ce saura kaɗan.
Wai irin shi ma ya kusa.
Eh, saura kaɗan da ya ta kusa bige shi ne, make shi ta kusa.
To.
Amma haka baka ina ko mutum ka ga mota kana zaune ba gidi ka ce wai saura kiris, to saura kiris sai maka me? Duk irin wannan tunanin ina ba da misalin da yanda ba za ka ga wani abu na wannan zamanin ka ringa hangen cewa kai ma sai ka zama wani ba. Yanzu kaga akwai wani rubutu da aka taɓa yi, wani ya rubuta ya ce wai waɗanda suke jira, wannan wani rubutu ne da wani da turanci amma zan fasa shi da Hausa, ya ce wai waɗanda suke jira su sata a ƙasar nan sun linka wanda suke sata a ƙasar nan. Sai ba da misali ya ce kuma ƙarya ne, ka shiga jami'o'i da makarantu, duk ɗalibin da ka tambaya ba tunanin shi in ya gama makaranta ya me zai yi ya zama yau ba.
Na yarda da kai. Me zai yi don ya gina kansa a rayuwa ko ya hidimta wa ƙasa ba?
To kowa tunanin shi ya ga wani gida da aka gina, ya za a samu aiki gina irin wannan gidan, ya ga wata mota da wani yake hawa, ya za a samu aiki ya gina. Ko jiya nan ma ina zaune a wani guri ana hira, wani na cewa za a kai shi an samu mai aiki a wani guri, ana ga abokansa suke cewa kuma wallahi kaga baba package ɗin mai kyau ne fa.
Kaji.
Yan rayuwar mutum duk inda zai je a ba su rayuwar nan da normal abubuwa, ina jin suna hira. So ba wai tunanin me zai je wa kasarsa ba ta ci gaba, a'a, shi magana yake ya package yake.
Yanzu dan Allah.
Ba wanda baya son albashi mai kyau, ba wanda baya son salary ko kuma kuɗi, amma yanda muke kallon yawwa ƙasar da yanda kuma muke a da tarbiyyar dan uwan baka manta ba, a primary ana koya mana kishin ƙasa.
Shi kawai tasa kansa kawai ke kallo da rayuwarsa. Mu ringa kallon ƙasar ma a zukatanmu kuma. Kishin ƙasa da son ƙasa.
Eh, abin da ake fara koya ba ma a sa maka tunanin cewa in fa ka gama aiki zaka je maka aiki karatu, zaka je ka aiki ne, a'a, sai an fara ɗan ɗaga maka kishin ƙasar ka.
Ana koya mana shi.
Daga nan zaka ringa jin kuma tunanin cewa oh, zaka maka je ka yi ƙasar ka aiki. Kaga an dasa ma wani abu ya shiga zuciyarka.
Sai kuwa, sosai kuwa.
To amma ne yanzu
Kuma irin wannan shine tsarin da shugabannin bayan suke kai suka zama sun shugabance mu ba tare da sun tara wani abin duniya ba, Hassan.
su kuma yanzu kaga ai ba haka abin yake ba.
To yanzu dan Allah ta ina za mu samu matasa masu nagarta a nan gaba?
Dan uwa, duk wanda ya makaranta, duk wanda ya kai, duk wanda ya primary shekara 40 ma ta wuce, kai secondary ma kyauta yi.
Sosai ma kuwa.
Duk wanda ya makaranta a 80s kyauta yi karatu, har da pocket money da ake cewa kuɗin ajiyu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Eh. In ma dai gwamnatin bata baka ba, to iyaye sukan bayar da kuɗin tara.
Ai mafi akasari ma wannan kuɗin kyauta ake ba da shi gwamnati har jami'a.
Ka gani? Idan kuma makarantun ma bodin kake, kuɗin da za a ɗauko ka daga makarantar bodin ɗinka mai nisa zuwa garin kuma gwamnati ce za ta ba da kuɗin a baka.
Kayan makaranta, kayan abincin da aka ci, kai ba kawai buƙatar ka so ake ka je kai karatun, sai dan abin da ba a rage ba wanda za ka yi kanka.
Don ka hau mota ka komo gida an yi hutu. To kuma duk shugabannin da muke da su a yanzu kuma duk sun ci wannan gajiyar.
A duk sun ci wannan gajin mana.
To amma kuma sun bar 'ya'yan talakawa a yanzu a rayuwa ta ƙaƙa na kayi.
To ya kake magana ƴaƴan talaka?
Su ma talakawan a karan kansu su ma duk sun jefar da al'ada ta tasowar baya ɗin.
Ba ma nan ba, su kansu ba su yarda ƴaƴansu su irin wannan karatun da suka yi a baya ba. Su gara ma su a ƙasa suka karatun. Su yanzu a kowane na sani tun daga primary, ka gani primary shine tushen karatu ko, har gama jami'a ƴaƴansa a London suka yi karatu. Kuma ka san mamaki, yana daga cikin shugabannin ilimi a Najeriya.
To kaji ko. Wato wannan ne yake faɗa, dattijo yake faɗin magana ta hikima. Ya ce duk fa wanda kaga yana ta fafutuka idan an zo ana son a samu ruwan da za a kashe ƙishirwa, shi kuma yana ɗiban fiye da na kashe ƙishirwarsa ko? Ya ce to wannan mutumin ka ji tsoronsa.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda kaga yana da wannan ɗabi'ar, shi burinsa ya kwasa fiye da wanda zai kashe masa ƙishirwa, ya ce to ka ji tsoronsa.
Idan baka da biliyan 1, dan uwa, biliyan 1, ina ba da misali wanda suka tara billions of naira. An ce in kullum za ka kashe naira miliyan 1, sai ka shekara 80 kana cin kuɗin ba su kare ba. To yanzu shekara 80 ma, duk wanda ya 80 ma daga 70 ma ka je ɗanɗanon abu. Wani ma daga 60 ya je ba komai ke ɗanɗanon sa ba bakin sa.
Fi sabilillahi. Ba ma yin karatun ta nutsu da kan hangen gobe, amma sai dai mu ta addu'a Allah ya shirya da mu ya dawo da mu kan daidai.
Amin amin dai, dan gaskiya gyaran daga kan sai an fara shi, an gyara shi daga shi tushen yadda
Change begins with me ɗin nan dai dole ko an ki ko an so.
Sai an ɗan jarraba.
Kana yin aikin da ya kamata kowa in yana son gyara to sai ya gyara da In ka fara to shine sai kuma shugabanni Allah ya taimake su su ma su ci nasarar dora mu akan layin da ya fi dacewa.
Sai ya gyara da kanshi gaskiya dan To ai baka san Ai baka san ba dan uwa.
Saboda kowa ya yarda zai gyara.
Idan ya zamanto yanzu me yasa yan bokon da sai ka an ce maka mutum, sai ga an ce maka har yanzu akwai irin wanda suke da raye, sai ga an ce maka mutum 19 ko kuma 15 wani abu shine guri kaza ko malamin makaranta ko waye. Yanzu ka duba dai marigayi wanda ya rasu, a marigayi a Dogoran, wanda an ce manya-manyan jami'an ƙasar nan da yawa ɗalibansa ne.
Ɗalibansa sun sosai ma kuwa.
Amma me ya tara a lokacin zuciyar kawai ƙasar ce Ba a wani tunanin wani wai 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 to ai kai kake ka ɗibi kusa.
Ka gani? Sai yadda za a gina ƙasar yau. Kuma yanzu ba gashi ya tafi da ya zama abu misali ba.
Ana baka albashi.
Ya zama abu misali yanzu bayan tafiyar.
Eh, gashi ya ba da, ya zama misali. To irin wannan a ce su suka zama shugabanni misali, su suka fi yawa a shugabanci, to zai wahala a samu kuma barna haka. To amma da take faruwa don uwa, mutum ne tun yana talaka ba shi da komai, ko kuma tun yana ɗalibi yana aikata laifi, tun a matakin makaranta yana aikata laifi ba iya mai hukunci, ko kuma a ma'amala ta rayuwa za ka aikata laifi ba a ma hukunci, har ka kai kuma kai ne wanda za ka yi masu laifi hukunci, to za ka waje ma hukunci.
Sai dai fa Allah ya kyauta kawai wannan.
Abin da ke faruwa kenan.
Eh, karanta wa masu sauraron lamba don mu ɗau saƙonni a takaicen lokacin.
09024414961, 09024414961. Wannan ce lambar da za a turo mana da sako akan maudu'in da muke tattaunawa, ko kuma wanda za mu fara tattaunawa idan Allah ya sa bakin sun shigo idan an jima kenan. Amma ka san wani lokacin za ga tun kamar lokacin nan uwa saƙonni sun fara shigowa.
Sakonnin suna Mm.
To bari mu ga wannan saƙon me yake cewa. Wannan ya ce kanku ake ji, sata dai ba za a daina ba. Sako daga yan Dorayi. To ai mu fatan mu a daina, dan ba a cewa bai kamata a ce mutum ya fadda ba ko ga baki ɗaya da rahamar Ubangiji ake cewa.
Allah ya
Salam, barka da hantsi. Maganar gaskiya shugabanni wallahi ba ma gabansu. Allah ka shirye mu da mu da su baki ɗaya, amin. Sako daga Ibrahim Liman Kuka Geza. To ni kaga irin wannan addu'a da nake so.
Shine.
Idan muka tashi addu'a mu haɗa har da kanmu.
Yawwa.
Amma ba zai ɗaukan wani layi muna cewa ai kawai abu su kaza su ne wannan.
A daman mana.
Sai wannan saƙon da yake cewa salam, barka da hantsi. Gaskiya ni ina gani maganar gwamnan Katsina yayi da yayi na cewa kowa ya mallaki makamai shine solution a arewacin Najeriya, saboda gaskiya abin ya fi. To wannan saƙon nashi dai ba za a ce ba shi da amfani, amma baya cikin maudu'in da muke tattaunawa a daidai yanzu.
Ko da baya ciki, tunda dai ra'ayinsa ne da aka waye gari, ai babu laifi ya faɗa.
Sai sako daga Nura mai Chelsea Bichi. To wannan kuma saƙon nasa ce salam, fata da kai, don Allah a yi kira ga mahukunta masu ba da bashi, musamman karamar hukuma, akwai masu kai silip din mutane su ci bashi da sunansu. Daga maman Nana. Akwai wani shi ma da na gani ana ta turo min sunayensa da hotunansa cewa wai ana zargin ya ci bashi, shi ba ma na gwamnati ba ne, irin na kasa akwai kamfanin masu zaman kansu Da suke dan ba da bashi.
Da suke dan ba da bashi.
To daga baya dai abin yana mai sai na kira shi na ce wani ana ta damuwa da kaza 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 kaza, sai ce wallahi wani dan uwansa ne ya ɗauki lambar sa da komai nashi je ya je karɓar bashi, yanzu haka ma ya ja kashi kara kotu. Nace da kai wanda suka ce. To kaga wannan wani abu ne da yake nuna cewa mutane ba kowa je ka zaka yi da ka bashi waya ka waya ya riƙe hannunsa saboda dan lamba, amma akwai su BVN nan da waye waye da ya kamata a ce wannan wani sirrin kai da ba kowa ya kamata ya sani ba.
Daman mana. Allah da ya kyauta.
Isa salam, ina miƙa Ina miƙa wato salam, ina mamakin yadda duk lokacin da ake ƙoƙarin bin doka ko kuma yin wani abu na daidai ko tsafta, sai ka ga na kusa da kai ne suke, ok, su ne suke fara kashe ma gwiwa ko kuma su nema su nemi su ce ma to saƙon ne nashi dai.
Wataƙila rubutun ya ci Lokacin namu ma da ya ja Hassan Malika sashen mu na talla.
Wallahi. Bari mu karɓi saƙon da muka dawo. Amma dai da fatan mai sauraro za a ringa tsayawa ana rubuto saƙo sosai yadda za mu karanta, kuma kai ma ka san mun karanta maka saƙo yadda ya kamata.
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin yake fatan yin duba ga matsaloli da suka danganci man fetur da farashinsa a Najeriya, yiwuwar samun ƙarin farashin litar a sabuwar shekara da aka yi ta hasashe, da kuma matsayin masu ruwa da tsaki akan wannan al'amari. Bakon namu da za mu tattauna da shi a yau kan wannan maudu'i shine Alhaji Bashir Dan Malam. Kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro kuka sani, shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasa, Ipman, reshen jihar Kano. Alhaji Bashir Dan Malam, shirin Barka da Hantsi na maka maraba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ma ina ma barka da hantsi.
To, a 'yan makonnin baya mun gayyace ka cikin wannan zaure wadda muka samu zama na haɗakar masu ruwa da tsaki, wanda kai ma kana daga cikinsu inda ana batu na man fetur a Najeriya, domin tattauna matsalolin da suka danganci wannan man fetur da irin rikon da gwamnati ke yi wa al'amarin zuwa kan hasashe da aka yi na yiwuwar farashinsa zai kai naira wajen 300 da motsi a sabuwar shekara. Wanda za mu iya cewa tun farkon ma shekarar nan da muke shirin bankwana da ita, gwamnoni suka je ga ɓangaren gwamnatin tarayya suna goyon bayan a cire tallafin man fetur, wanda hakan zai iya zama sila na samun kuɗaɗe gare su da za a gudanar da ayyuka ga al'umma. Ana ta wannan a gefe guda kuma sai ya zama ba a kai ga wannan mataki ba ma a wasu daga cikin gidajen mai a 'yan kwanakin nan ana ganin ƙarancin man fetur ɗin, layuka sun fara samuwa, abinda za a iya cewa watakil ya daɗe da zama tarihi tun daga lokacin da farashin nan da ya ɗaga bayan zuwan ita wannan gwamnati da take mulki. To, a wancan lokaci ka ba da uzuri baka samu damar zuwa zauren an tattauna da kai ba. Wannan karo ga ka ka shigo. Menene wai ta fuskar alaƙar ku masu ruwa da tsaki, ma'ana dillalan man fetur ɗin nan, alaƙar ku da gwamnati kan mas'ala da ta shafi farashin litar man fetur ɗin nan da ake hasashen yiwuwar tashin ta a sabuwar shekara?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Na farko, muna wa al'ummar jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya ta'aziyya ko gaisuwa ga rasuwa babban bawan Allah nan, Dakta Ibrahim Ahmad Datti. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. An ce yau za a yi jana'iza
Kwarai kuwa, za a yi jana'iza a ƙarfe
10 zuwa 11 ko 10 ne aka sa?
10 na safe a nan masallacin Alfurkan da ke unguwar Nasarawa.
To, Allah ya gafarta ma mutumin kirki.
Kwarai da gaske, ya samu shaida sosai.
Magana ta gaskiya, kusan duk sallolin nan kusan ni dai a Alfurkan nake gani yana yi, asuba, safiya da sauransu.
Ya samu tabbas wannan shaida.
So duk karatukan nan da ake yi kuma zaka ga yana halarta. So mutum ne kuma ba da kaka ce a shahayaniya ba da sauransu. To muna yi fatan yadda muke mazatan alkhairi, Allah ya tabbatar da shi a kabarinsa, kuma Allah ya haskaka kabarinsa. Mu ma iyayenmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu da sauran musulmai.
Mu ma a madadin hukumar gudanarwa ta Freedom kuma muna addu'a Allah ya ji kanshi Dr. Ibrahim Ahmad Dattin. Allah ya kyautata makwanci.
Amin ya Allah. Na farko, bari in fara ma da magana ta ƙarshe da kai, ita ce magana ɗan kwanan nan an fara samun, kafin in zo kan magana cire tallafi da kake magana cewa an ce za a cire shi zuwa wani lokacin da aka ayyana. Bari in fara magana akan Matsalolin da suka ɗan zo kwanan nan, wanda alhamdulillah a nan gidan rediyon ma ina ga shine na farko wanda na fara yin magana cewa a kwantar da hankali, a wannan lokacin mai zai samu. So abin da ya dan faru kwana biyun nan shine bai wuce wannan dan hutun da aka yi ba. Shi kuma wannan hutun yana da alaka da bukukuwa na Kirsimeti da yanayin yanda inda ake ɗauko kayan, kaman za mu ce hidimar su ce, tunda mu muna da hidima irin Yawwa, kaga muna ɗauko kayan nan a Warri, Calabar, Port Harcourt da Lagos.
Depo depo ɗin da suke manyan.
To kaga kaman ka ce kana ɗaukowa ne lokacin babbar sallah a Kano, Katsina, Jigawa, Yobe misali. Saboda haka kowa yana Allah Allah, kuma za ka ga majoratin masu ayyukan nan za ka ga suna ɗan tafiya garuruwansu suna yin hidimominsu. To za ka ga ayyukan ya ɗan ragu ba kamar yadda ake 100% ba. Na ɗaya kenan. To na biyu, hata su direbobinmu da mutanenmu su ma suna ɗan samun wannan opportunity, kamar tunda aiki ne na yau da gobe ba hutu. Kamar ma'aikacin banki ne, kasan baya rena hutu ko da minti 10 ne, da an ce saboda abu ne nan da nan sai ka ga ya tafiya je ya wannan. To su ma haka direbobin ma za ka ga wani direban da ya zo sai ya kashe wayarsa kawai, baya nan ko ba caji. Saboda haka shi yasa kwana biyu aka dan samu wannan dan tsaikon, amma alhamdulillahi tsakanin jiya zuwa yau kaga al'amura sun fara gyaruwa.
Al'amura yanzu sun fara daidaita?
Alhamdulillahi, saboda ni dai yanzu ma na taho, kafin zo gidajen man da na wuce na ga ba kaman dan kwanakin bayan da ya wuce ba. Saboda haka muna fatan kuma Allah ya takaita.
Amin.
To a taƙaice kenan wannan dan al'umma su sani. Na biyu, magana cire subsidy ai al'amari ne yana hannun ku 'yan jarida.
Yan jarida kuma?
Na'am, yana hannun al'umma, yana hannun nagari da duk wanda suke da alaka da gwagwarmaya. Idan sun fahimci cewa wannan al'amarin cewa ya kamata a cire shi, to sai su ja bakinsu su shiru. Idan ba su ga kuma cewa wannan al'amarin bai dace ba, to sai su tashi su yi magana. Ita wannan harka ba za mu iya cewa ba, tunda ba ƙur'ani ba ne, balle a ce wanda ake saukarwa baya nan kuma an riga an cika shi, mu ce ba za a gyara ba. Amma magana ta yi nisa. Tun farko majalisa ita ta zo ta yi wannan gyare-gyaren, kuma majalisar nan da ta sanatoci da ta Wakilai suka yi public hearing.
wakilai.
Nan ma gidan rediyon na zo na yi magana, in ba na manta ba, ina zargin mutanenmu na arewa cewa ga mutanen kudu duk sun turo mutanensu, mu ba wannan ba. To a cikin wannan gyare-gyaren da za su yi, Allah da ikonsa har suka zo suka faɗi cewa suna so a yi kasa NNPC ɗin, a kasa kuma abubuwan da suka shafi harkar man fetur. Misali, akwai hukumar PPRA mai ƙayyada farashi, akwai Petroleum Equalization Fund ta PEF muke ce mata, wadda suke biyan kuɗin transportation. Akwai hukumar DPR, kamar mu ce masu kula da yanda za a gina gidan mai ko a haƙo mai, a 'yan sanda masu ba da lasin ɗin a yi Gina gidan mai ko kuma a yi ma'amala irin wannan.
yin gina gidan mai.
To gwamnati ta zo ta ce to ta ya kamata ta zo ta yi gyararraki a nan, sai ta haɗe su guri ɗaya. Da kaga za ka samu darakta na DPR, ES na Petroleum Equalization, ka samu kuma ES na PPRA. Amma yanzu gwamnati ta zo ta dunkule shi a bisa sakamakon gyaran da wannan 'yan majalisar suka yi. Sannan NNPC din maimakon tana corporation aka dawo da ita limited. Sannan aka dawo da wancan downstream da upstream authority. Kaga duk gyare-gyaren ne. To a cikin gyare-gyaren da suka yi, to akwai gyare-gyaren cewa lalle a cire subsidy. Mahallin shahid kenan abin da nake so in kawo.
Ma'ana na fahimci ka dai, wannan doka da aka je aka kaddamar kuma har shugaban kasa ya sa mata hannu.
Yawwa, tun tana BIP ta koma BIA.
Ta zo ta zama
Kaga ta zama act kenan.
Ta zama doka.
Ta zama doka. To wannan doka a cikinta ne ta tanaji cewa lalle dan Najeriya a cire ma wannan tallafin man fetur din. Kuma.
Kuma da ake ta cewa za a lokaci kaza, a'a, dokar ce ta ce idan an zo lokaci kaza kada hukumar NNPC ta sake ta saka kuɗi, duk da ta ba da wata ƙofa, ba ita muke magana ba akan wannan. Idan mutum ya ɗau naira 1 ya je ya cika aka siyo wannan man fetur ɗin, to EFCC za su kama shi, domin dokar bata bashi, DSS za su kama shi, 'yan sanda za su kama, duk hukumar da ka sani, alƙali aka kai shi zai daure. Sai aka yi gidan nan a rufe shi, doka ta ce a rufe shi, sai ka zo ka buɗe, me hukuncin mutum?
Ya karya doka.
A taƙaice kenan, don mutane ma su san ma ina aka taho. Ka san duk mutane ba su san wannan ba, kawai ana cewa shugaban kasa waye waye, tunda ya sa hannu yana ciki, kowa yana ciki, amma ka sani duk dan majalisar da ka sani yana ciki, duk sanatan da ka sani yana ciki.
Kuma wakilcin al'umma suke.
Sannan uwa uba gwamnonin da ka fara magana, su kuma su ne ba su yadda ba. Abin da ya sa kuma ba su yadda ba, su ma suna da nasu dalilan cewa sun zo sun hau kan duro ne, ko kuma sun riƙe sifika, ko sun zagaya sun ce za mu yi muku titi, za mu yi muku makarantu, za mu yi muku borehole, za mu kai 'ya'yanku makarantu da dai sauransu, asibitai. A bayan sun zo sun yi wannan, suka zo suke ganin ba kuma alkawarin nan da suka yi kamar ba za su iya cikawa ba. Me dalili? Saboda ita hukumar NNPC akwai rabon da take yi duk wata, ta ba local government guda 700 da nawa ne, 70 da nawa ne, sannan ta zo ta ba jihohi 30 da nawa, har da Abuja, da dai abin da ya shafi da federal government din. Haka take wannan rabon. Shi yasa zaka ji wani lokacin gwamnoni suna cewa za su kai NNPC kara. Shi yasa mu kuma masu mai ba a tare mu a karɓar mana haraji, saboda including ko VAT, ba ma biyan VAT, muna saka wannan a cikin kuɗin mai ne, sai a rabawa duk ƙasa gaba ɗaya. So saboda haka gwamnoni sai suka ga cewa wannan kuɗaɗen da ake ɗauka ake ba su al'ummar ƙasa suke shan mai akan naira 165, to gaskiya cikon nan da ake musu yayi yawa. A ɗauke wannan abin, a dawo a ba su kuɗaɗen nan su zo su kowa ya ji da kansa, mai babur ɗinsa ya zuba mansa ya tallafa a kansa, mai mota ya tallafa a kansa, mai asibitai, ko ina dai inda ake mu'amala da man fetur da sauransu, a cire wannan tallafin a saka a ba su kuɗaɗen su zo su yi wa al'ummarsu aiki. To shi yasa abin sai ya yi zafi, sai abin ya yi ake ta kai kawo. Kullum suna taro irin nasu, gayyaci wanda suke da ruwa da tsaki a ciki, hatta mu ma suna gayyatar mu a tattauna ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. To kuma har aka zo ma gashi ma aka yi dokar, da sanin su ba sanin su, Allahu alam. Wannan wani abu ne wanda yake an yi dokar kuma an zartar da ita, ma'ana aiki kawai implementing ake saurare yanzu. Dan Najeriya yana sauraren ya ga shin zai yiwu za a cire tallafin man fetur ko ba za a cire ba. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma ita akan ta ake. Sai dai idan kamar yadda na ce, tunda ba Ƙur'ani ba ne, al'umma idan suka taru suka ce ba sa son wannan abubuwan da gwamnoni suka faɗi, ba sa son rijiya, ba sa son titin, su dai suna so su sha mai a ƙarƙashin naira 165, to shine sai a gaya wa 'yan majalisa, sai su zo su yi zama, tunda suna iya dawowa ko hutu suke ma in abu ya taso nan gidajen gaggawa, sai a zo a ce to wannan abin fa al'umma ba su amince ba.
Akan dawo zaman gaggawa.
Amma ko magana 'yan ƙodago da kake, ai doka ce ta kafa su, kuma dokar ta kafa su sa hannu aka yi aka ce an kafa su. To ita ma wannan doka ce, ko sun yi ma menene a ciki? Shi ne magana ta gaskiya, a dai dawo baya.
Ma'ana dai a matsayinka na ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan fage da ilimin da kake da shi cikin lamarin, ba gudu ba ja da baya, in dai ba canja doka aka yi ba, wannan al'amari sai ya fara a sabuwar shekara.
Eh, amma kamar yadda na fara gaya ma, akwai wani window a cikin BIP din da aka yi. A cikin A cikin sadara, ba zan iya tunawa ba, ta ce idan NNPC ta ga da buƙata za ta iya rantawa gwamnati kuɗi ta cika ta yi wani abu na mai.
Shi PIB.
Kaga wannan akwai wannan yar doka.
To issue ɗin gwamnati Sadara, akwai sadarar da aka dan ba da ƙofa.
Sadara ce ɗaya a ciki kenan.
To issue ɗin ita gwamnati, ka san da NNPC abin da take yi, mutane da yawa za su ji an ce an cire subsidy, to me yasa ake bayarwa? Amma ba san me dalili ba da yawan mutane. To wanda bai sani ba ya kamata ya sani cewa akwai dokar da ta ba NNPC dama cewa akwai abin da ake cewa recovery. Idan ta zo ta yi ma'amala, kamfani ya gama komai da komai, sai ya zo ya duba ina wahalarsa take da yi a kan hanya, ya ba kwastam kaza misali ba, akan hanya ya ba kuɗin na ƙasa harajin kwastam, akan hanya ya game da harajin gwamnatin kaza kaza da dai sauransu. Sai ta zo wannan kuɗaɗen sai ta cire. To a ciki sai take sa kuɗin subsidy, sai ta cire. Kuma shi subsidy ɗin nan mutane su gane, Allah ya jarrabi Najeriya da abubuwa guda biyu. Akwai jarraba mai kyau kamar bala'an hasanan, da kuma jarraba wadda take mara kyau. Na farko, Allah ya jarrabi Najeriya ya bata man fetur a ƙasa, sai kuma Allah ya jarrabe ta bata da abin ta sarrafa man fetur ɗin. Yanzu idan ka ɗauki refinery nan namu guda huɗu, Yes, akwai Kaduna Refinery, akwai Warri, akwai Port Harcourt 1 and 2.
Matatun mai kenan.
Kaga muna da guda huɗu. To kowannen su akalla ba ƙasar ba sun kusa shekara 40 40. Alhaji, ko 86 ɗinka idan ka ɗauko, ko yanzu ka ɗauki ma irin su Continue da sawaye motoci ma yanzu ai kaga an riga an ban layi. Sannan kuma ka duba mutanen da yanzu idan ka ɗauki jihar Kano, motocin da suke iya jihar Kano da Adaidaita Sahu da waye da waye da waye, man da ake sha da gaba ɗaya na Najeriya ne. Amma a lokacin muna da guda huɗu fa. To yanzu kuma ga mutanen sun karu, ga abin hawan ya yi wallewatu, ga rashin energy ɗin da muke da shi. Domin yanzu a Kano kawai in baka ƙaramin misali, shi yasa muka rubuta shugaban ƙasa takarda. Zan zo magana ta in ta kama lokacin a 2018. Muna nuna ma cewa wannan man da kake gani fa ake ce ana smuggling ɗinsa fa, ba smuggling ɗinsa ake yi ba, a ƙasa ake shanyewa. Amma akwai hukumar NBA.
To amma su Amma su a hukumance sun ba da wannan rahoto ga su duk masu ruwa da tsaki na gwamnati cewar a ƙarƙashin wannan tsari na dillancin man fetur ana yin fataucinsa, a yi fasa ƙwauri, a shigar da shi makwabtan ƙasashe a sayar, saboda kawai ya fi tsada a can, kun fi samun kuɗi.
Albishirinka da duk wanda yake saurare, amma mai hankali, kuma da wanda ya san al'amura, kuma da wanda ya san menene ƙasashen da suke kewaye da mu. Su fa wannan ƙasashen ba su da ƙalubale fa irin namu. Misali, rashin wuta, ba su da matsananciyar rashin wuta. Yau a jihar Kano kafin gari ya waye sai a sha lita miliyan 2. Me dalili? Wani zai zuba rabin galan, wani kwata zai zuba, wani galan ɗaya zai zuba, wani galan, wani lita 5, lita 20 zai zuba. Wani in ya kunna daga ƙarfe 7 zuwa 9 ya kashe, wani zuwa 12, wani kuma sai gari ya waye ƙarfe 9. To ka sani fa su kuma ba su da, duk ƙasashen da suke kewaye da mu ba su da wannan ƙalubalen. Number one kenan. Number
Su suna da tsayayyar wuta.
Suna da energy ɗinsu, ai ba kamar mu ba yanda yawan kamfanonuwa da waye da sauransu. Na ɗaya kenan. Na biyu, bari in baka takadirin misali, ka ɗauki kasuwar Sabon Gari, ka ɗauki ta Aba, ka ɗauki ta Lagos. Lagos, na ce Lagos ba wai sauran ba, ba cikin, na ce mata kasuwar Lagos, cikin garin Lagos ko, ka ɗauki ta Onitsha, ka ɗauki ta Port Harcourt misali. To ina mai tabbatar ma man da ake sha a wannan kasuwannin za su iya wadatar da duk ƙasashen nan da suke kewaye da mu.
Ina? Waɗanne ƙasashe?
Yanzu idan ka ƙwarai kuwa, to yanzu a Nijar.
Man cikin kasuwannin kawai da ake sha. A me suke zuba?
A Nijar maƙwabtanmu. Ina so in tambaye ka, kana ganin Nijar, motocin da suke Nijar sun kai motocin da suke Kano?
To ai tunda ku kuke zuwa, wata ku za ku ba da misali.
To na baka assignment ka bincika mana a matsayinka na ɗan jarida. Ka ɗauki Cameroon, motocin da suke kaɗai a Cameroon ba su kai wanda suke Abuja ba. Gaba ɗaya Cameroon ɗin. Mutane su gane Ba za ka hana mutane wanda suke makwabta ba.
Ma'ana idan na fahimci da misalin da kake so ka kawo, Yawan ababen hawa da janareto, injinan janareto da ake zuba man fetur da muke da su a nan cikin gida Najeriya, su ne suke zukar man da ake tunanin ana da su zuwa
Bari na. Masha Allah. Yawa, amma ka san yan gwamnati problem ɗinsu, kamar yadda kake su abinda ba su gane ba, shi yasa muka ce a takardar mu a je a samu hukumar nan Beirut mai take da wadda take bin diddigi.
Hukumar kula da ƙididdigar
Yawa, NBA ko a je a samu ta bincika shin maganganun nan. Haka muka rubuta shugaban kasa har ko shekaran jiya ma, ban san zabi wannan hira ba, sai na ɗauko takardar na kalle ta. Kuma sakamakon haka shugaban kasa ya gayyace mu, muka zauna aka yi magana. Abinda nake so in kai ma da shi, kaga asibitanmu, kaga kasuwanninmu, kaga kai a daidaita sau ma kaɗai daga nan in ka tafi biyu ke road ko ka tafi nan titin Sharaɗa, ya kake ganin su, Alhaji? Ba da ruwa fa suke tafiya ba ko da iska. Saboda haka mutane, shi yasa na ce masu hankali su gano cewa yau idan ka je Nijar ka ajiye lita miliyan 2 ba su iya shanye ta, amma kuma ba za ka hana ba wanda suke makwauta. Idan na ce makwauta, kamar Freedom da can bakin titin Sharaɗa ɗin nan, dole sai an ci albarkacin juna, ko kana so ko baka so. Wani da babur ɗinsa ma zai hauro bir ya tsallako Najeriya ko Nijar, kamar yadda yanzu ɗan Najeriya wani lokaci yake satar kafa ya zai siyo shinkafa a Nijar, haka ake satar kafa a zo a sai mai.
To kayan da kenan ana da yin wannan fasakauran?
Eh, ana yi, amma bai kai matsayin da ya kamata a nuna shi ba. Kuma ai muna da kwastam, mota trailer ce fa, ba fa ƙaramin mota ba ce ba. Muna da immigration, muna da DSS, muna da waye.
Da ake ake Masu ku a cikin naku waɗanda suka kware da yin wannan ɗabi'a, an saba da tsari na bayar da na goro to shi baki, yadda amma an haɗu da jami'an ba za su yi aikin da ya kamata wajen.
In tambaye ka, kana nufin duk jami'an gwamnatin ba na goro suke karɓa?
Ayo, ai ba za a ce duba tun da
To a kawo na Allah ya tare. Ai da ni da kai ma yanzu a takadirin misali zaka ci kai wani mutumin Allah ne. Ai gyara ake so, yan ƙasa su samu sauƙi. To kan mu shiga ma wani babi.
Yanzu wannan ba kwa ɗaukar shi a matsayin ɗaya daga cikin abubuwa na samun ƙarin kuɗaɗe baya ga tallafi da idan an ce za a bayar gwamnati take ƙara baku duk akan litocin man fetur da kuma dakon da ake yin sa a faɗin ƙasa baki ɗaya?
Hausawa suka ce wai kulba ake cewa tana barna sai a fake a ce jaɓa ce. Ana dukan taiki ana wannan. Wallahi ko ka fara ina gama zan yi ba a bisa ilimin da na sani na man fetur daidai gwargwado. A yanzu a Najeriya, da 'yan Najeriya suna da wadata yanda ya kamata, kowa da kowa yana da wadata yanda ya kamata, man da ake shigowa da shi sai an linka, da a ce kowane gida sai an sa janareto.
To amma idan wuta ta inganta kuma fa?
To wannan muna fata haza ma na bagi, abinda muke buƙata kenan, Allah ya tabbatar mana. To kaga yana daga cikin sababin da za a kawo raguwar ɗaukar kuɗin da ake cewa ana ɗauka ana sakawa a cikin wannan lamba wan kenan.
Yanzu Bashir Dan Malam, idan zan tambaye ka.
Na'am.
A ɓangare na ƙungiyar ku ta dillalan man fetur ɗin nan, kun fi goyon bayan gwamnati ta tsame hannunta ka cokan daga harkar man fetur ɗin nan, man fetur din ya nema wa kansa daraja gwargwadon yadda kuke siyo shi a kasuwar duniya, ko ku a'a kun fi son cewar gwamnati ta ci gaba da bayar da tallafin dan al'ummar ƙasa su ci gaba da samun sauƙi? Ko a wani ɓangaren ku na dillalai, wanne ne ya fi muku riba da kuma samun sauƙi ta fuskar kasuwanci?
To alhamdulillah, ka san doka ce ta kafa mu, kuma akwai abin da muke ce ma bulk purchase agreement wanda muke zauna, duk mai gidan man da ka gani sai ya zauna da gwamnati. Littafi ne ƙato guda, ga sharaɗaina, ga sharaɗanka, kai ma in bai ba ba sai ka sa lauyanka ka ce ni wannan sharaɗin bai mun ba. Amma sai gwamnati da ta ga ana ta yin haka sai ta kawo kawai nata sharaɗan, kai kake da buƙata a wajenta. Kai za ka gina gidan rediyon Freedom ɗin nan, ba fa sharaɗanka za ka kawo ba, sharaɗanta za ta kawo. To mu dokar a cikin wannan agreement ɗin bai ba mu dama ba mu tsoma baki a irin wannan harkar. Abin da ya ba mu dama shi muke yi, wanda bai ba mu dama ba ba za mu iya cewa ba. Yanzu gobe ka kirawo ni a rigar Bashir Dan Malam.
Ba a rigar shugaban dillalan masu man fetur ba. Idan ka kirawo ni a wannan, in Allah ya da ni kuma zan gaya ma menene ra'ayina. Amma yanzu idan ne haka, na saba yarjejeniyar da aka yi aka kafa gidan mai, na saba yarjejeniyar da take tallafa da mu tun da decree din da ya kafa NNPC.
Ai tambayar a nan ita ce, a matsayin ku na dillalan, ai kasuwanci kuke, kowanne kasuwanci kuma ana yin sa ne don riba. Sannan ga wasu abubuwa da kuke iya kallo a matsayin su ne haɗarurruka da ke tattare da kasuwancin ku da kuma hanyoyi masu sauƙi wajen gudanar da shi. Gwamnati ta tsame hannunta kacokan shi ne zai fi muku daɗi a matsayin ku na dillalai, ko ku a'a ba za ku so gwamnati ta tsame hannunta ba, shine zai al'amuran kasuwancin ku zai fi muku daɗi tsakanin ku da su talakawa da suke sayan mai?
Yanzu tambaye ka, kamar su ɗarar dokar ce ba mu yadda da ita ba. Ɗan sanda ko soja ko jami'an tsaro, kai ka san ba kowanne ba ne yake jin daɗi, amma doka ta ba shi dama ya zo ya ce wa gwamnati ba ta yi maka kaza, ba ta yi maka kaza. Sai dai ka ji an ce an canja murya ko saboda tsaro mun sai yana suna Ibrahim sai a ce John Mati.
Ma'ana yanzu dai ko da za ku fi jin daɗi ko ba za ku fi jin daɗi ba, ba za ka iya faɗa
ba. Ba layin mu ba ne. Abu ɗaya da za ka tambaye ni, haska mana, to wannan doka kuma ta ba mu dama. Shi ma akwai kala kusan uku ne. Na farko, za mu je mu same su mu yi magana da su. Na biyu, za mu iya rubuta musu mu gaya musu cewa wannan abin kaza. Na uku, za mu iya kuma kiran taro na ƙasa, wannan kuma kowa da kowa ya haɗu, AGM muke ce masu, a faɗin ra'ayin wannan abin. Saboda haka kanmu wahalar da kanmu, shi dai tallafi tallafi ne. Shi kuma rijiyar da ake cewa za a yi ta a sha ruwa, talakan ya sha ruwa, tana nan. Titi da asibiti su ma suna nan. Saboda haka maganar da na haskawa mutane, idan wannan abin bai musu daɗi ba, su gaya gwamnoninsu, mu ba ba ma son wannan farijiyar fa, mu ba ba ma son wannan asibitin da kake cewa za ka yi, mu ba ba ma son waye da waye da waye da sauransu. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai su dawo su gaya wakilansu,
yan majalisa,
yan majalisa da sanatoci, duk cikinsu kowa ya amince, har public hearing duk an, kuma ba wanda ban je ba. Da muka tashi kuma da muka je, sai muka kai namu fahimta, kuma Allah ya sa mun kai namu fahimta.
Kafin mu dora yanzu,
Akwai abin da zai taɓa
An yi amfani da ita?
Eh, akwai inda aka yi amfani da ita. Misali, ai muna cikin board, barin kama wani.
To kafin ka ba da wannan misalin, za mu dan leƙa sashen mana talla mu ɗau saƙonni ne. Amma kafin nan, masu sauraro, in kuna da tambaya ga bakon namu, kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna iya yin tsokaci ma a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Hassan Awal Garika. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Muna da tattaunawa ne kan matsaloli da suka danganci man fetur da farashinsa a Najeriya, yiwuwar samun ƙarin farashin a sabuwar shekara da kuma matsayin masu ruwa da tsaki kan lamarin, wanda bakonmu shine Alhaji Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasa, Ipman, reshen jihar Kano. Alhaji Bashir Dan Malam, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, ka ce a gabar da ake jin ra'ayoyi na masu ruwa da tsaki ma kafin tabbatar da ita kanta wannan doka da tuni ta zama doka, akwai shawarwari a matsayin ku na masu ruwa da tsaki da kuma kun je kun bayar. Kuma ka ce wasu daga cikinsu an ɗauka. Menene irin shawarwarin da ku bayar kuma aka ɗauka din a cikin wannan?
To ka san kundi ne guda ɗaya babba, kuma yana da abubuwa da yawa. Sai dai tun da ba mahallin shahid ba, bari in kawo ma misali, shine wanda na fara da farko cewa a da mu marketers muna cikin board member na PPRA, Petroleum Equalization, PF. Duk abin da za a yi muna da board member. Ma'ana yau in za a ƙayyade farashi, dole sai an zauna an yi waye, duk da akwai executive power, gwamnati ce.
To amma idan abubuwa ya shafe mu saboda yanayin ƙarfinmu, zan iya cewa domin mu ne doron bayan abubuwa, mu ne muke riƙe da makogwaron tattalin arziki na cikin gida na Najeriya. Domin ko freedom ɗin nan in ba mu, ina mai tabbatar muku ba za ku yi aiki ba, sai dai ku tafi ku yi sola.
To.
Eh, saboda sai mun kawo muku gas.
Idan muka solar
To ai ba za ta wada ba ka kunna AC yanda kake so ba, ba za ka waye ba, sai mun kawo muku gas.
Muka solar
Sannan to wannan abin da gwamnati ta duba sai ta samu a cikin irin waɗannan abubuwa. To a cikin wannan dokar da aka yi sai ta kawo abubuwa da dama. Kaga can mun riga mun fita, sai ta ce to duk abin da za a yi sai an kirawo mu.
Daga cikin wai ku na ku shawarwarin da kuka bayar kenan kuku?
Duk a cikin shawarwari a dokar da aka yi ta yanzu sabuwa, ta ce sai an kirawo mu. Idan za a kirawo mu din kuma sai an ba da sanarwa kusan wata ɗaya, sannan a ayyana gurin da za a yi, sannan a faɗi maudu'in da za a yi, sai dai ko emergency ne. To ko emergency sai an duba an ga komai ya ba wata hanya, sannan za a zartar ba mu. To kaga shawarar da muka ba can za a cire mu, to mu me matsayin mu a da misali na kawo ma. To akwai kuma na yanayin cewa a matsayin mu na 'yan ƙasa muna buƙata a gyara tituna, saboda mu dukiyoyin mu suke tafiya daga Lagos zuwa Kano, daga Kano zuwa Adamawa, daga Adamawa zuwa Katsina misali da sauransu. Direbobinmu ne suke faɗuwa, kaga mota ta tashi ta kama da wuta sun mutu, kaga abubuwa da yawa, ga asara da ake ta yi.
Duk a gaba ta yin dakon man fetur din daga wannan yanki zuwa
daga wannan yankin ba. Yanzu duk mutum mai wanda bai saba tafiye-tafiye ba ko kuma mai soft zuciyarsa mai rauni sosai, in ya je hanyar Lagos ya dawo sai ya yi zazzaɓi, because za ka ga wata motar tanka ta fada can ramin wanda ba daga dama sai dai a yi masalla. To irin waɗannan ƙalubalen shi yasa kullum nake faɗi, ko daga Kano zuwa Kaduna ne da ƙaramin mota, in ba kai a hankali ba sai ka fasa taya. To balle yanzu tayan nan kaɗai yar cana, mun ce yar cana ita ce kayan cana masu sauƙi ko 150 ake sai da ita. Kuma ita babban mota 150,000.
150,000? Taya kwalli ɗaya.
Ƙwaya ɗaya jallin in kuma irin na su Indiya ne 180.
Kuma bai fita a sai ta kai ma wata guda ba za ta mutu.
Allahu alam, daga nan zuwa Kura ma in kai ranu in baka isa ba, in ka gamu da wani katon ramin sai ka sha mamaki. Kuma ka ɗauko kaya, ba fa ƙaramin mota bace ka kauce a rami fa in ka tadda shi sai dai daji. No, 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 dole ka fada. Haka tsarin yake. Saboda haka ƙalubalen yana da yawa. To irin waɗannan abubuwan da mun fitowa da gwamnati, ai ka lura ka gani NNPC ta ware biliyan 600 da wani abu da waye da sauransu domin ta gyara titi. Me yasa hukumar rabanu ba ta ware ba?
Amma dai a wannan kara kaina da kuke akan titunan ku, ai akwai abin da ake kira waybill da gwamnati take biyan ku kuɗaɗen dakon da kuke yi. Duk babu waɗannan na kuɗaɗen taya da ake cinyewa da waye da sauransu.
To albishirinka, yau in na ce ma mun kai shekara 11 ba a ƙara mana margin ɗinmu da ka sani ba. To ina ga in ba na manta ba ko ya kuma
Shekara 11.
Ko 12 ba a taɓa ƙara mana naira ɗaya ba a ce ga margin ɗinmu. Yanda muke haka muke. In an yi Wani?
Amma dai ana biyan kuɗin. Shi waybill ɗin.
To wannan magana ce mai zaman kanta.
To.
Bari in gaya ma, a yanzu haka alhamdulillahi mun zauna da ko jiya mun yi magana da shugaban da aka nada sabu na hukuma da take kula da harkatun da PPF babu ita, an yi an haɗe ta ko an yi waye. So mun yi magana da shi, ya ce yana kan ƙoƙarinsa za a ci gaba da baya. Amma ina mai tabbatar ma mu masu iya transportation muna da kuɗi ya kai biliyan ba 100 ba 700.
Naira miliyan 700,000
muke bin gwamnati.
Na shi wannan waybill ɗin da harkar dakon da kuke
Faɗi ka ƙara faɗi, ni na gaya ma.
To.
In ana yi ma magana, shi yasa jiya muna magana da wani mai gidan mai, ya ce kai wannan harkar fa.
A tsawon wannan lokaci kuma kuka tara wannan bashin da kuke bi?
To, za ka iya cewa abu ne continue, ba za ka iya cewa ga lokacin ba, ai biya ake yi kuma.
A yi biyan bashin daddawan mutan ƙauye. Yau a biya, a ce an biya na baya, amma ga na gaba ku haƙuri.
To Yawwa, ai kullum yanzu in an biya ka na yau, yau ma ka yi lodi na jiya kai. Misali, yau an biya ni bil 10, yau kuma na ɗauko mota 10, ya za ka yi? Kuma a yau ɗin na ɗauko mota 10, cikin dare mai bi in ɗauki mota 5.
To in haka ne, kaga tunda ana biyan ku kenan, juyawa kuɗin yake, ba wai an daskara muku shi ba.
No, Shi duk wanda yake cikin harkar ya san me nake nufi. A ka'ida kan mu wuce wata ɗaya a biya mu kuɗaɗen mu, amma ina mai tabbatar ma yanzu mun kai wata 10. Ni da nake magana ɗin nan, ni na kai, ka san dai ina da ido, ka ce ba ni da ido, tunda nace na yi magana da sabon wanda aka naɗa. Ya je Legas kwanan nan ai akan wannan abin, baka ga yadda yake ta kai kawo ba, saboda mun yi barazanar dan season services ɗinmu. Kuma ko wannan man da kake gani baya samuwa a gari yana da alaƙa da wannan abin.
Saboda waɗannan matsaloli.
Abin nan is physical ga wanda yake da zuciyarsa, ya san me yake. Yanzu ka je Lagos ka sai mai 150, ka biya kuɗin mota naira 20. Media nake magana, wani yana America yana jina, wani yana Lagos din, wani mai motan ne amma ba shi da gidan mai. Ka biya kuɗin lodi da can da nan, misali ka sa man naira 2, yanzu ka lissafa man nawa zai zo ma, sai ya zo ma 173. 173 nan za a baka kuɗin mobil naira 20. An yi kwanan nan ɗan yi ƙari na wannan 121 da ko silai 5 ne ko da silai da 2 ne misali. Ka biya 120, ka ɗauki naira 6 ka saka, sai an biya ka mobil ɗin. Mobil ɗin kana sa rai yau ne gobe, sai kai wata 7, ƙaramar ƙarya wata 6. Ƙaramar ƙarya nake gaya ma, wata 6, wata 7. To yanzu ni tun ina ga maci rabon da aka January, February, tun February rabon da a ce a wannan da wannan. To shi wannan sabon ne da ya zo sai ya dan biya kwanan nan ko 2 point nawa ne biliyan ya dan saki haka a cikin ko wannan, shi wannan sabon da ya zo.
Ma'ana dai sabon da ya zo akwai yiwuwar za a daidaita, zai kawo gyara cikin lamarin.
Eh, haka muke sa rai, tunda har aka fara bin alƙaluman ma gashi nan ya kaga ya je Lagos ya yi taro da sauransu ana yi. Saboda haka wannan gidajen man da kake gani, duka ne yayi yawa, ba man ba ne babu a Lagos.
Akwai man.
Yawa, ya je ya siyo 172, idan ya sai da shi 165 yana da asarar naira kusan 7. No wani sabida ƙarfin tattalin arzikinsa, sabida ƙarfin jarinsa, zai iya zuwa ma 173 a 165 ko da shida ko da bakwai, ya zo ya zuba sabida motarsa ce, kaga zai samu sauƙi, ba zai ba da naira 20 ɗin nan ba, zai zuba gas, zai zuba waye. To amma issue din shi da yake da mota daga nan zuwa Lagos, sai kamar yadda na gaya ma 150, in ba Allah ya taimaka ba sai ya kashe taya biyar, uku, biyu. Saboda haka a na ga gidan mai ya rufe, na ga gidajen mai kaza na kai dai da baka ciki kai kake ganin haka.
Ma'ana babu wata manufa da ake yi da gayya da kawai tsada
Ɗan adam da ka sani duk ɗan adam a yanzu zamanin nan, ko Freedom ɗin nan da nake magana, idan bata shigar da zamanantaka ba a cikin al'amuranta na rediyo, to za ta koma baya, because an yi yawa. Da Freedom ina ne, amma yanzu gidajen ran nan muna magana da wani ɗan jarida ya ce sun kai kusan 20. Na ce kai, na ji wata tasha ko menene sunanta, ya ce ai ai kaza da kaza. Ga kai ma na ji labarin an ce za ka buɗe.
Wato dai shi ba dai da gangan kuke kirkiro shi dan al'umma su zama sun samu wahala da tsadar shi kansa litar
To shine nake gaya ma, ai yanzu duk mai kamfanin da gidajen mai daga unguwar ku nawa ka sani, competition ake yi, amma dole ta sa ɗan uwanka ya buɗe, kai ka rufe. Shi ɗan adam abin da ya saba, abin da ya dawwama yake saba da shi. Idan na saba yau a gidan man A ina shan mai, to so nake idan na zo nan ɗin nan in sha. Amma in sai na zo na tarar babu yau, gobe babu, sai ya koma wajen B, da B ya je ya kyautata ma, shikenan ya janye min kwastoma. Amma mutane ba su sani ba, sai su dinga faɗi mai gidan mai ya rufe, duk sun rufe gidajen man a gabana ba.
Babu lokaci sosai.
Sai ka ga ana ta zage-zage da sauran.
Daga shafin mu na Facebook masu tambaya akwai Ibrahim Ibro da ya ce wai menene gaskiyar cewa idan aka cire tallafin man fetur ɗin nan zai fi sauƙi a kudu sama da mu yankin arewa?
Eh, abu guda biyu ne. Yanzu ka ɗauki Lagos, ka ɗauki Kano. Gas ana siyarwa a nan 350 da wani abu, 300 da abin da sama, amma in Allah da sai kaga bambancin kusan naira 20.
Ya fi sauƙi a can?
To ai a Lagos ake sauke shi. Na biya kuɗin mota daga Apapa zuwa Ogbomoso ko kuma Shagamu ko kuma cikin garin Lagos Ikeja, na biya naira 3. Kai da za ka kawo shi Ilela ko ka kawo shi Katsina ko ka kawo shi ƙauyen Mukunya, ina mai tabbatan ma sai ka ba da kuɗin mota naira 20 ɗin nan. To kuma kaga in aka zo wa za a ɗorawa. Yanzu idan ka je Rano kana neman me kayan gona misali, kaga manoma ne aiko tumatirin da yake cikin gari, ka je nan ƙofar Freedom da wanda za ka siya a Rano, wanne ya fi sauƙi?
Dole sai wanda ya fi yake cikin yankin lungu sai ya fi sauƙi.
Sabida me a nan ake sarrafa shi.
Saboda ba a yi dokansa ba ko?
Saboda haka wannan magana da ya faɗi akwai hasashen haka, tunda mun gani a kan
To bari mu ji sakonnin SMS da masu sauraro suka turo. Hassan, mai sakonnin suke cewa zuwa yanzu?
Wani salam, barka da hantsi, sunana Awalu AK titin Jajira. Tambaya ta farko ga babban bako, ƙungiyar dillalan man fetur tana goyon bayan cire farashin ko kuma akasin haka? Tambaya ta biyu kuma, daga wacce rana a cikin sabuwar shekara farashin zai fara aiki?
Ta kaji tambayar su wanda watakila ina ga kamar ba mahallin ta ba ne, ko da dai kana daga cikin masu ruwa da tsakin, watakila gwamnati ta sanar da ku wace rana za a ma cire tallafin nan gaba ki ɗaya ko?
Shi ma ta sanar da shi, sai dai in baya bibiya. Ta ce daga da aka sa a'a, yanzu ai tambayar da kai ka katse ni tukunna, yana tambaya cewa wace rana ne.
To kuna goyon bayan wacce tallafin ko ba ku goyon baya? Eh, shi ne wai shi ma yi tambayar.
Gwamnati ta faɗi, ta ce daga radda aka yi sainin da mutane su nemi bil ɗin mana, gashi nan a ko ina, ko 'yan majalisun ku, ko ina ka shiga. Ta ce daga ranar da na yi sayinin zuwa rana kaza, to ba magana ƙarin kuɗin tallafi. To ai abu ne sananne, ta rubuta a cikin wannan kundin nata, idan ya duba zai gani.
To ku a matsayin ku na dillalai, ya ƙara yin tambaya, kuna goyon baya ko ba ku goyon baya?
To ai dokan na gaya ma bata ba mu damar mu faɗi ra'ayinmu ba.
Ra'ayinku.
In kaga mutum ya faɗi, ko bai fahimci ai dokar ba, ko bai ma san me yake ba, tunda ba a tare an zama ɗaya ba.
To sako na gaba, Hassan.
Wannan ce salam, tunda akwai wannan ƙalubale, me yasa gwamnati ba za ta gyara matatun manta ba, ko ta siya wasu sabbi, ko ta wasu sabbi maimakon layin dogo? Sako daga Kwamar Zubairu Tiga.
To ka ji batu na matatun man fetur, yin su zai iya kawo sauƙi ko da an yi su?
To abu guda biyu ne, yin su shine alheri ga 'yan ƙasa, amma sai 'yan ƙasa sun gyara. Bari in baka misali, daga Kano zuwa Kaduna yanzu gwamnati ba ta da dama ta turo mai. Menene dalili? Duk man da ka gani decanting ɗinsa take from Lagos to depot akan mota Kano. Why? Su ma al'ummar da muke magana da nasu laifin. Yanzu kafin gari ya waye sai a fasa guri ya kai 100 masu bandala, masu fasa pipe.
Masu fasa mai masu fasa bututun.
Saboda haka ai za ka ji an ce an ware miliyan 500 na a shekara, sai ka ga tsakanin zuwa Kaduna zuwa nan menene. Kuma gyaran fa ba gyara ba ne irin nawa ni a matsayina na kamfani na gwamnati ne fa, sai an yi rubuce-rubuce, an yi waye, an yi waye, an ɗauko kwalgalta. Saboda haka abin da ya kawo kake ganin ma man ba sa iya yi, masu fasawa ne su ma nasu da irin wannan ɗin.
Amma ba dan da wannan matsalar ba.
Amma in ta gina ba dan da wannan matsalar ba, gwamnati ta gina misali yanzu da take cewa za ta cire subsidy ɗin nan, kamata ya yi ta yi model refinery. Kuma a cikin shawarwarin da muka bata mun gaya mata cewa sai ta gina kaza kaza, 'yan ƙasa su fara ganin cewa za a samu sauƙi.
Suna daga ciki.
Duk wannan rigima fa saboda muna fita ne mu siyo kayan nan da dala ne fa.
Inda muna tace shi a cikin ƙasar mu duk ba zai kai.
Za mu samu sauƙi da kuɗinka ne ai, ba dala kuma hauhawa take yi.
To Hassan, mu ɗau sako na kusan ƙarshe da lokacin namu ya ga ya turo.
Salam babban bako, mai gabatarwa ya yi maka tambaya ka iya amsawa, ya ce gwamnati za ta janye tallafi daga Da ta ci gaba da shi mai wato da daban shi mai yafi, ya ce daga Abdullahi Ali.
To ni ma bari in ƙara bashi amsa cewa a dokar da ta kafa mu, idan yana so zai iya zuwa nan ofis ɗinmu, za mu ɗauko ma yarjejeniyar da muka yi da gwamnati. Akwai abin da muke cewa bulk purchase agreement, shine da mai siye da mai siyarwa, sai ya gani akwai sadarar da ta ce ba komai ya kamata mu zo mu magana a kai ba. Yanzu misali, idan an ƙara kuɗin mai ya zama ₦1000, mu doka bata ba mu dama ba ta ce mu yi kaza kan mu yadda, sai dai 'yan ƙasa in su ne suka ce ba su yadda ba, saboda mu ga hurumin da aka ajiye mu. Shine na kawo misali da 'yan sanda.
Na'am. Ma'ana dai ku ba ku da hurumin tsoma baki cikin lamarin har yanzu.
Insha Allah. In ka ga mutum ya tsoma
Ko da dai abin bai muku ba, kun ja baki kun yi shiru.
To me za ka ce? Ka riga ka yi yarjejeniya cewa idan an baka, mu yanzu in ta ce mu ɗauko wannan
Wato ba dan dai wannan yarjejeniyar ba da Bashir Dan Malam sai ya ce eh, su ma suna goyon baya.
shi yasa na ce ka gayyato ni a rigar Bashir Dan Malam.
To idan za ka yi bani ansa yanzu a matsayin Bashir Dan Malam, kana goyon baya ko baka?
Ai kujerar da nake ta shugabancin ƙungiya nake a nan.
To talakawa suna ta cewa dai a tausaya musu akan waɗannan al'amura da suke ta faruwa.
To shi yasa muka yi kira gare su, su talakawan da suke wannan magana, su kira ga 'yan majalisu. Na fito da abin nan fa fili, physical, gashi nan kowa ya liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid.
Da gwamnati. To Allah ya sa shugabannin su ansa kiran nasu.
Da gwamnoni su kira gare su, su ce ba sa son wannan abu.
To Allah ya sa za su amsa kiran.
Amin ya Allah.
Masu sauraro, a mana afuwa, lokacin da aka ɗibar mana ya riga ya ƙare. Mun yi duba ga matsaloli da suka danganci man fetur da farashinsa a Najeriya. Maraba da sabuwar shekara kenan daga matsayi na ƙungiyar dalalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasa reshen jihar Kano, Ipman. Alhaji Bashir Dan Malam shine ya kasance bakon namu. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kai gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin abokan aiki Salisu Baffayo da Hassan Awal Muhammad da injiniyoyin mu irin su Nasir Kirana da Abdulrahman Hamis na Madina. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.